Ganawa ne da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka akwai shiri da ake na musamman kafin a je a gana da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine saƙon huduba na yau, yanda ake shirye-shirye wajen ganawa da Allah. ‘Yan uwa masu girma, yau ko wani shugaba aka ce za ka gana da shi, to kai ka san ba za ka tafi babu shiri ba, sai ka yi shirye-shirye na ganawa da wannan shugaba domin ka samu biyan buƙata. Ya ake yi a shirya zuwa ganawa da Allah subhanahu wata'ala? Malami risala yana cewa almusalli yunaji rabbahu falyata'ahhaba lizalika. Mai sallafa zai fi je gana da Allah ne, saboda ka yi shirya irin shirin da shari'a take so na zuwa ganawa da Allah. Malamai sun kasa abin kashe biyu. Kashi na farko shine sharuɗai na sallah guda biyar. Kashi na biyu shine sharuɗai na cika na sallah. Na farko, sharuɗai na inganci na sallah. Sallaka ba za ta inganta ba sai ka yi waɗannan abubuwa guda biyar. Kashi na biyu, sharuɗai na cikar sallah. Sallaka ba za ta zama cikakkiya ba, ganawarka da Allah ba za ta ba da fa'ida mai kyau ba sai ka yi waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko, uwa, sharuɗan sallah guda biyar ne. Sharuɗan sallah guda biyar ne. Sharaɗi na farko shine shigar lokaci. Kowace sallah tana da lokacinta. Wanda ya tsara lokacin kuma shi Allah ɗin ne da kansa ya tsara lokacin. Allah maɗaukaki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In ka karanta suratul nisa'i aya ta 103 za ta maka wannan bayani. Da aka kowace sallah tana da lokacinta, ba a yin sallah kafin lokacinta ya shigo, ba kuma a jinkirta sallah har lokacinta ya fita. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi an masa tambaya, aka ce wani aiki ne mafificin aiki a gurin musulmi? Ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. A wata riwaya kuma as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Ko da a cikin lokacin nata ma, to ka yi ta a farkon lokacinta yafi daraja. Abu na biyu shine tsarki. Ba a yin sallah sai an tsarkaka daga abubuwa guda uku. Lallai ne sai mutum ya duba tsarkinsa na jikinsa, tsarkin tufafi da kuma tsarkin muhalli, wato inda zai sallah. Dole duk musulmin da zai gana da Allah, zai je sallah, sai ya kula da wannan tsafta guda uku. Tsarki na farko, wato tsarkin gangan jiki, shine tsarki wanda yake hadawa da zuwa banɗaki. Akwai tsarki na fitsari, akwai tsarki na bahaya, tsarkin janaba da sauransu. Saboda haka mutum dole sai ya tabbatar da yana da tsarki a wannan ɓangare ɗin. Ba a zuwa a yi sallah mutum yana da fitsari a jikinsa, ko ba haya ta taba jikinsa, ko mani ya taba jikinsa, Ko wata najasa dai da ta fito daga jikinsa, sai ya tabbatar ya yi tsarki. Na biyu shi ne tsarki na tufafi. Tsarki na tufafi. Tsarki na tufafi yana da ma'ana guda biyu a wajen sallah. Akwai tsarki na tufafin da zaka sa da kuma tsarki na tufafin da zaka yi sallah a kai. Dole sai ka kula da wannan. Waɗanne irin tufafi ne kamata ko aka yadda mutum ya sallah da su? Allah maɗaukaki yana ba mu annabi sallallahu alaihi umarni a cikin suratul Muddathir aya ta 4, yana cewa wasu ya baka fatahir, tufafinka ka tsarkake, tufafinka ka tsarkake. Wannan shine cikakken bayani akan tsarkin tufafi. Sannan tufafin ya zamanto tufafi ne wanda zai rufe jikin mutum gaba ɗaya, kuma sharaɗin ya zama ba matsatsin kaya ba. Kayan da za ka yi sallah da su bai inganta ka yi sallah da kaya matsatsu waɗanda za ka iya buɗawa ka yi ruku ka yi sujada mai kyau ba. Sannan tufafin kada ya zama mai zane, kada ya zama mai hotuna a jikinsa, kada ya zama mai rubuce-rubuce da aka yi su ba daga asalin jikin tufafin ba. Musamman matasa su kiyaye wannan. Yahudawa suna mana makirci wajen mana tufafi masu zane domin mu sallah a cikinsu. Da yawa sai ga mutum yana sallah, bayan rigansa akwai hoto na wani arne, ko an yi waɗansu rubuce-rubuce wanda garin da shi ma bai san me aka rubuta ba. Shi da ya je kayan gwanjo kawai ya sayo tufafi mai rubuce-rubuce, ya zo yana sallah da ita. Ina matasa, ku fahimci wannan bayani. Ba daidai ba ne ka ɗauko tufafi wanda akwai zane a jikinsa, ka ɗauko tufafi wanda akwai rubuce-rubuce a jikinsa, ka ɗauko tufafi wanda yake da hotuna a jikinsa. Yau riguna 'yan ƙwallo sun cika gidajen matasanmu, an yi rubuce-rubuce a jiki, hotunan ɗan ƙwallo. Shi yana can yayi ne saboda wasansa, kai kuma sai ka ɗauko ka sa ka zo masallaci ka yi sallah. Ai ba rigar masallaci ba ce, ba a yi ta domin a yi sallah ba, ai an yi ta ne domin a yi ƙwallo, a yi ta maula. Amma rigar masallaci ana ɗinka ta ne musamman. Malamai sun yi bayanin irin tufafin da ake ɗinkawa na masallaci. In ka karanta risala, karanta izziya, ballantana ka shiga cikin a littattafai na hadisai, daga irin yadda aka yi bayani akan tufafin da ya kamata musulmi ya yi sallah da ita. Sannan kada tufafin ya wuce idon ƙafa, kada wandonka ya rufe maka idon ƙafa. Wandon da ya rufe idon ƙafa ba wandon sallah ba ne. Rigar da ta wuce idon ƙafa ba ta tsayawa gaban Allah a yi sallah ba ne. Hadari ma, asali ma kana cikin hadari in ka tsaya gaban Allah da irin wannan tufafin. Mai laifi ne daman sai mutum ya kawo kansa. To kun ga akwai matsala kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutane guda uku Ranar lahira Allah ba zai musu magana ba, ba zai dube su duban rahama ba, ba zai tsarkake su ba, kuma zai musu azaba mai tsanani. Fala haula wala quwwata illa billah. Kai ka ce waɗannan mutanen sun kashe annabawa ne, ba annaba suka kashe ba. Me suka yi? Yace mutum na farko shine wanda yake ɗinka tufafi ya wuce idon ƙafa, ya ɗinka tufafi ya rufe idon ƙafa. Ina samari masu tazarce, har mutum yana ganin abin sha'awa ne a matsayinsa na musulmi ya ɗinka masa riga ko wando ya je yana taɓa ƙasa. In ka bar rigan ka taɓa ƙasa, to kai kuma za ka taɓa azaba. Allah ya kiyaye. Mutum na biyu da ake musu azaba saboda wannan shine mutumin da yake da gori. Ka ba mutum abu saboda Allah ko saboda zumunci, wannan saɓani kaɗan ya haɗa ku sai ka zo ka masa gori, to kai ma irin azabar da dama kenan. Mutum na uku shine mai rantse-rantse na ƙarya akan kasuwanci. Ce wannan abu mai kyau ne, ya rantse da sunan Allah don ya cuci abokin cinikinsa, Allah ba zai ƙyale shi ba. A wani hadisi wanda Imam Bukhari ya fito da shi, manzala yana cewa duk tufafin da ya wuce idan kafa, to me shi yana cikin wuta. Kai da kake nema ka tsaya gaban Allah ka samu rahama, kuma ka je ka ɗinko tufafin da ya wuce irin kafa, kuma Allah maka albishir da shiga gidan wuta, to me aka yi kenan? Saboda haka duk wanda zai ɗinka tufafi, ya ɗinka tufafinsa kada ya wuce irin kafa. Hadithai suna nan a cikin Riyadu Salihina, cewa kada tufafi ya wuce idon kafa. Ɗan uwa masu girma, sannan ita mace tufafin da za ta yi sallah da shi sai wanda zai rufe mata jikinta gaba ɗaya, sai fuska da tafukan hannaye, su kaɗai ne aka yadda a gansu a waje. Idan kafarta, tafin kafarta ya fita waje, akwai sallah ko babu? Malamai suna da maganganu guda biyu, waɗansu sun ce akwai sallah, waɗansu sun ce babu. Allah ya kiyaye. Ɗan uwa, inda mutum zai kiyaye a sha'anin sutura, wato shine irin suturar da zai sallah a kai, shimfiɗan da zai sallah a kai. Galibi kafin da ake su yanzu masu zane ne, kaga wannan lafiyan ka kalau, baka da zanen komai, eh, amma makotanka duk ai sai da ci Allah ya gyara. Kun ga dai na shiga shi nan dai bai da matsalar komai. To mugunta ce ta sa suke mana kafe irin wannan masu zane-zane a maka hoton Ka'aba, kana tsaye kana kallon Ka'aba ga muka ce Allah sarki, na tuna shekaran da muka ji muna dawafi. Wancan dawafi kai, wannan ko me kai? Wannan kuma rusa sallah ce. Kafin na masallaci sai ga an ɗebo mai zane-zane an zo an zuba a cikin masallaci. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah cikin ɗakin sai da Aisha. Kun san ɗakin ba girma ne da shi ba, akwai labule da ta sa, yana sallah labulen na gaban shi, sai idon sai kalli labulen. Yana idar da sallah ya ce maza maza a cire labulen nan. Idonsa ya kalli hoton zanen da ke jikin labulen, maza maza a cire. Sannan hadithi ya zo daga Muslim, manzala sama ya yi sallah da wani tufafi, ko ya yi sallah akan tufafi wanda yake da zane. Manzala ya ce a ɗauke, a kama masa wanda bai da zane.
Domin saboda me? Yace ya ɗaukan mu hankali a cikin sallah. Da haka idan zaka tufafi na jikinka kar ya zama yana da zane, tufafin da zaka yi sallah akai shi ma kada ya zama yana da zane. Idan baka samu zane a jikinka ba kuma ka ɗauko kafin mai zane, kuma har yanzu baka tsira ba kenan, har yanzu dai tana jika. Da sannan abu na uku shine kada ka ajiye abubuwa a gabanka za ka yi sallah. Uthman al-Hajami radiyallahu anhu ya rawaito hadisi daga manzon Allah sama yana cewa kada mutum ya yi sallah ya ajiye wani abu a gaban shi wanda zai ɗauka masa hankali a cikin sallah. ‘Yan uwa masu girma, ya muke sallah a yau? Wani zai sallah zai ɗauko waya ya ajiye a gaban shi. Wani zai sallah zai ɗauko makullin mota ya ajiye a gaban shi. Wani wayar ma ba ɗaya ba, guda biyu ce ko uku, ya ɗora ɗaya akan ɗaya, ya sake ɗora ɗaya akan ɗaya. Manzo Allah ya ce maka kiyaye wannan, domin haɗarin yana nan, za mu zo mu ji sha huɗu ba na gaba. Ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin ganganci kai ba. Za ka yi sallah ka ajiye tarkace a gabanka, ko calbi, ko wani makulli, ko wata jaka. Ka kiyaye kanka da wannan, ka kiyaye kanka da wannan. Za ka jefa kanka a cikin haɗari ba ƙanƙani ba. Bayanin haɗarin zai zo mana huɗu ba ta biyar insha Allah. Saboda haka ku raba kanku da ajiye tarkace a gabanku idan za ku yi sallah. Abinda zai baka mamaki shine akwai mutane da dama wanda har yau ba san haɗarin wannan abu ba. Domin akwai mutumin da ma za ka mishi taimako kai masa, ka ce ɗauke calbinka ko ɗauke wayarka, maimakon ya farin ciki ce na gode, sai mai da abin mai fada fada. Akwai wanda aka ce masa ɗauke calbinka, wa an taimake shi ne, wani ɗauka ya bashi ya ce sa alju, ya ka sake kwashar kwashar. Bai san me yake, bai shirya mai yin sallah ba. Bai shirya mai yin sallah ba. To wannan duk muna magana kan shirye-shiryen sallah ne. Ya ake shirya ma zuwa a gana da Allah? Eh, gana da Allah bin wasa ne? Ko shugaban ƙasa za ka gana da shi ba sai ka shirya ba? Allah ya kiyaye. Saboda haka sai an shirya. Abu na uku shine sutura. Ba a sallah tsirara. Da wanda mutum zai sallah sai ya sanya sutura. Sutura kuma ta dace da siffofin da muka faɗa ɗazu. Babu zane, ba hoto, ba rubuce-rubuce a jiki, sannan ba matsatsu ba ne, kuma sannan ba su wuce idon ƙafa ba. Wayannan su ne siffofi guda biyar na cikar suturar musulmi. Babu zane-zane a jiki mai ɗaukan hankali, babu hotuna, ba rubuce-rubuce, ba matsatsu ba ne, ba su wuce kuma irin ƙafa ba. Wannan ita ce rigar da za ka sa ka zo ka tsaya a gaban Allah. Amma duk rigar da ba irin wannan ba ka yi ganganci. Allah kiyaye. Don haka abu na uku shine tufafi. Ba a yin sallah tsirara sai an sanya tufafi, sai inda mutum ya samu kansa a matsayin bai samu suturar da zai sa ya yi sallah ba, shi kuwa ba ba shi daman ya zo masallaci ba. Duk wanda bai da rigar da zai sa ya yi sallah, sai dai sallah tsakar ɗakinsa, ba zai zo masallaci ba. Abu na huɗu shine fuskantar alƙibla.
Da yadda mutum zai sallah sai ya fuskanci alƙibla, sai ya tambaya ina ne alƙibla, an nuna masa sannan ya fara sallah. Abu na biyar shine niyya. Duk mutumin da zai sallah sai ya niyyaci wannan sallah ɗin da zai yi, amma kuma ta niyya ɗin ba faɗanta ake a baki ba, ita niyya a zuci ne kawai ake faɗinta. Malamai suka ce bid'a ne ka faɗi niyya a bakinka, ko a bayyane ko a ɓoye. Dukkan malamai sun tafi akan wannan. Ba wata masaba kaza, masaba kaza, duk wata masaba da ka sani sun tafi akan ba a furta niyya da baki. Amma yau sai ga mutum ya ce Allahumma nawaitu menene ada'a salatul zuhri iktida'an bi Malam Musa. Kaga wannan duk ya saba malamai gaba ɗaya. Wani littafi ne ruɗe mu aiko muna yara ko majmu'un niyyati ko shine ruɗe mu lokacin muna yara ai. To amma ba wata niyya da aka ce ka furta da bakinka, a zuci take kawai kawai da niyya a haɗe take da kabbara kawai. Saboda haka ita ana yin ta ne ba ana ɗaukan ta ba ne. Akwai wanda ɗauka niyya ɗauka ake yi, saboda kan zai sallah sai zai haka, yanzu yayi me ya ɗauka, sannan sai wani ma ya jinjina ji bata ɗauku ba sai ya gyara tsayuwa tukunna sannan ya ɗauke ta, saboda shi an ce ɗauka ake yi. To jama'a ba ɗauka ake ba, me ake yi? Ƙudurtawa ake yi. Ana samu gane. Yan uwa masu girma, wannan su ne sharuɗai guda biyar na ingancin sallah. Duk wanda bai cika wannan sharaɗi guda biyar ba, ma'anan bai cancanta yi sallah ba. Idan an ce inganci shine cancanta. Yanzu baka gama protocol naka na ganawa da Allah ba, sai ka cika wayannan form guda biyar sannan za baka approval. To kuma yanzu in ka zo ka tsaya gaban Allah kuma, ya za a yi kuma ka samu dacewa da abin da ka zo nema? Shine za mu je abu guda biyu yanzu. Ko an baka approval, ka zo ka tsaya gaban Allah, idan baka iya ganawa da Allah ba kuma baka iya wannan abu guda biyu kuma, to za zama to ka gana da Allah ma ka fita baka tashi da komai ba, ka tashi a tutar babu. Allah kiyashe mu da ganawa da Allah mu tashi a tutar babu. Ga sunan guda biyu. Na farko shine khushu'i. Duk mutumin da ya sallah babu khushu'i, to wallahi ba sallah ba. Kisa Allah wada kuke ga mana dan mu san matsalan khushu'in na ba ƙaramin abu ne. Da duba cikin suratul baqara aya ta 45, Allah maɗaukaki yana cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Sallah tana da girma, tana da wahala, sai ga masu khushu'i. Menene khushu'i? Khushu'i a taƙaice shine nutsuwa. Zaka nutsu a gaban Allah, shine wannan kai khushu'i. Akwai wani daga cikin manyan malamai wanda Muhammad Salih Al-Munjid ya rubuta wani littafi 33 sababan lil khushu'i fi salati. Yace akwai abu guda 33 wanda su ne za su taimaka ka samu khushu'i a sallah. Ashe in ka duba abin da ayatin ta faɗa, wa inna hala kabiratun illa lal khashi'in, ashe kabiratun din kenan. Wannan malami sai da ya binciko abubuwa 33 wanda in kana son ka samu khushu'i a sallah to sai ka yi su, sai ka yi su. Allah madaukake shi da mu. Ɗan uwa masu girma, wani mutum ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi sallah, ya yi nafila raka'a biyu, babu kushu'i, ya yi ta shaf shaf, ya gama sallah, ya zo gurin manzan Allah sama, me ya gaya mar? Ya ce koma, je ka yi sallah. Wannan sallar ba ta yi ba saboda babu khushu'i. Huzaifatul Yamani sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ga dattijo yayi sallah, ya ce bawon Allah, kai sabon musulmi ne, baka koyi sallah ba? Yace a'a, shi tsohon musulmi ne, domin ya shekar 40 yana sallah. Sabo ne ko tsoho? Amma sai ce masa, inda irin wannan sallar da na gani ita kake yi, to sabon musulmin ma ya fi ka yi, domin har yanzu baka yi sallah ba fa. Kai ne kake ganin kayi sallah, amma a gurin Allah fa wallahi har yanzu baka yi sallah ba. To irin wannan mutumin za a same su yanzu ko za a same su ba? Kace yanzu ma su suka fi yawa. To saboda haka in dai kana son kai sallah, ka shiga fadar Allah, ka fito da riba, to sai ka yi khushu'i. Amma in dai babu khushu'i, to yanda ka shiga empty haka za ka fito empty. Allah kiyaye. Abu na ƙarshe, ko in ce abu na biyu a cikin wannan ribar ganawa da Allah bayan khushu'i shine munajati. Munajati shine ganawa. Kowa ya san ma'anan ganawa ko? Yanzu ka shigo gurin mutum, ka ce ina son za mu gana. Me ake nufi da ganawa? Eh, za mu yi magana ko? Maganan kai kaɗai za ku yi ko biyu za ku yi? Ka yi ya saurare ka, shi kuma ya yi me? Ka saurare shi, sannan ku fahimci juna ko? Ba shi ne ganawa ba? To haka ake da Allah. Idan ka zo sallah ka gana da Allah, amma tsayuwa ka kawai ka yi, kana harkokinka, ba ka gana da Allah ba, to me aka yi kenan? Shi Allah ana ganawa da shi ne da zuci da kuma baki da kuma jikin gan jiki. Dole sai ka tara hankalinka ga Allah subhanahu wataala. Don da za gana da shi baka ba shi hankalinka ba, ka gana da shi kenan? Ba gana da shi ba. Yanzu mutum ne kuna magana da shi sai ke rubuta message yana ina jinka, ina jinka, yes, je ka, ina jinka. Yana rubuta message kuma yana jinka. Da Allah ka yadda yana jinka? An kana da fahimta me ya kamata ka yi? Sai ka yi shiru ka ce gama tukuna. Ko? Ma ja'ala Allahu min rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya ma dan adam zuciya guda biyu ba, yana ganawa da wannan kuma yana ganawa da wannan at the same time, ba ta yiwa. Wannan sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne duk duniya in suna magana da shi yana ji. Amma kai single ne, daga ɗaya bayan ɗaya ne, ba za ka gana da mutum biyu suna magana lokaci ɗaya ba, sai dai ɗaya ya faɗa ka saurare shi ka sake fitin na ɗaya. Saboda haka idan ka tsaya gaban Allah kana maganganunka kai kaɗai, ka kai kaɗai kake harkanka ai, kai kaɗai kake harkanka. Ka zo ka tsaya gaban Allah ka ce kana gana da Allah, amma kuma kana zuciyarka na kasuwa, ko kana gida, ko kana wani lissafi, ko kana kallace-kallace. Kamar da wani malami shi ka shigo ofishin babban mutum za ku gana da shi, kuma ka tsaya kana kallon hotuna da aka yi ko su rubuce-rubuce a ofishinsa, ka gana da shi? Za ka ci riba abin da ka buka? Ka tara hankalinka? Ba ka tara hankalin, ka ɗauke shi da muhimmanci? Ba ka ɗauke shi da muhimmanci ba. Ta yanzu ya dace ga lokacin tsaya gaban Allah ba ka ɗauke shi da muhimmanci ba? Kaga ba za su yi ba kenan. To yasa malamai suka ce sharuɗai na ingancin na cikar sallah su ne waɗannan guda biyun. Ka tara hankalinka, ba mutsu-mutsu, Ka tsaya kam a gaban Allah, sannan ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya. Fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, kamar da wani malami ya ce, ka cire tunanin duniya gaba ɗaya ka aje ta gefe ɗaya. Wannan shine ma'anan ka gana da Allah. Amma ka shigo ka gana da Allah, amma ba abin da ka bari, kana lissafin da dama kake kafin ka shigo, kana tunanin abin da yake kafin daman ka shigo. Kisa magabata sai ga mutum yana sallah, wani abu ya faru kusa da shi ma shi bai ma sani ba, bai ma sani ba. Wani abu ya faɗo a jikinsa yana sallah, shi bai ma san ya faɗo ba, duk bai sani ba. Saboda me? Zuciyarsa ba a nan take ba, zuciyarsa tana wajen Allah. Da haka yan uwa, wani malami ya yi waɗansu tambayoyi guda shida ga masallatan zamani, ga mu kenan, mu yake tambaya, mu yake tambaya. Kafin mu je ga tambayan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Ahmad ya Ibn Khuzaima yana cewa to wannan ita ce ganawa da Allah. Duk wanda bai yi haka ba bai gana da Allah ba. Duk wanda bai haka ba bai gana da Allah ba. Duk wanda bai tsaya gaban Allah da sunan yana sallah, amma zuciyarsa na can kasuwarsa ko wajen harkokinsa ko gidansa, gangan jikinsa ne kaɗai a gaban Allah, to bai gana da Allah ba. Sai ka bar komi ka tara hankalinka ga Allah subhanahu wata'ala. Shi sa wani hadisi yake cewa babu babban ɓarawo sama da mutumin da yake sata a cikin sallarsa. Ya kamata ya cika ruku'i, bai cika ba, ya saci sauran. Ya kamata ya tasbihi a ruku'i cikakkiya, malamai sun ce akalla guda uku, ba kuma suna dukan juna ba, ɗaya bayan ɗaya ne, ba wani na shiga kan wani ba, a'a, ɗaya na bin ɗaya ne. A san da yawa muna tasbihi wani na shiga kan wani ne ko? A'a, ma bi ake yi ɗaya bayan ɗaya, ba wani na shiga kan wani ba. Sai ka yi haka. Ya zo tahiya ba zai cika ba, ya zo karatun Fatiha ba zai cika ba, an ba a jin karatunsa ya fita da gudu. In mutane suna jin karatunsa ya karatu da tajawidi, da yawa ba haka muke ba, a tan limamai sai ga limami a karatun da ake jin muryarsa a fili sai ya ɗauki lokaci kafin ya gama Fatiha, amma da an tashi rakan da ba a jin karatu kan kace mai wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Allah ya kiyashe mu. Ga abin da ya tambayo a kansu, ya ce me yasa ne mutanen zamani sallah take musu wahala? In an kira sallah yadda magabata suke zabura su watsar da komai, me yasa ne mun mutanen wannan zamani sallah take mana wahala kamar ana riƙe mu? Za ku ba shi ansa? To ku tare da ansar, kowa ya riƙe ta wajensa. Yace tambaya ta biyu, me yasa ne sallah ta zama al'ada ba ibada ba? Yau yana aka tambaye ka sallah al'ada ce ko ibada, tsakaninka da Allah me zaka ce? Ko za a son kai ne? Sallah yau a wajenmu ibada ce ko al'ada ce? Ba a son ba da ansa. An mai ta al'ada. Ya ce ba a mai ta ibada wanda ake jin daɗinta ba, ana shauƙi da zuwanta ba, ba mai ta haka ba. Ya ce me yasa ne sallah ta zama yau gurin lissafin duniya ba gurin ajiye duniya ba? Da idan an shiga sallah to mutum ya bar duniya kenan, sai ya gama sallah sannan ya dawo kan harkar duniya. To yau mutane da duniyar suke shiga cikin sallar. Abu na huɗu, ya ce me yasa mutane suke da yawan mutsu-mutsu a cikin sallah ne a yanzu? Wanda da mutane suna sallah kamar sojoji, ba mai mutsu-mutsu, yau kuwa wannan ya sosa nan, wannan ya sosa nan, ya taba nan, ya taba keya, ya taba gemu. Allah ya kiyaye. Sannan ya ce me yasa ne mutane yau Mutum zai shiga sallah a bayan liman, a yi sallah da shi, a yi karatu a bayyane, amma har a gama sallah a fitan ka tambaye shi wata sura liman ya karanta bai sani ba. Ba don bai san surar ba, amma don me bai saurara ba, hankalinsa ba gurin yake ba. Shi dai kawai gashi ne a cikin masallaci, liman yana rakarsa, shi bai na tasa rakar. Allah ya kiyaye. Abu na shida na ƙarshe ya ce, me yasa ne sallah ba ta gyara mana zukatanmu a yau? Gashi da sallar muke ta yi, inna salata tanha an fahsha'i wal munkari. To yau waye fi mu alfahsha'i da almunkari? Me yasa sallar ba ta gyara mana zukatanmu? To wannan su ne tambayoyi guda shida da yayi. Ya kamata kowa ya je tunanin ansan da ya kamata ya bayar akan wa'annan. Allah madaukake taimake mu, shirye da mu, ya kuɓutar da mu, ya gyara mana imanin mu. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala for granting us this golden opportunity for witnessing the third Jum'ah in the month of five. Today is the fourth sermon about Salat. In the series of our sermons about Salat, today we are taking the fourth sermon. The fourth sermon is about the protocol on how to go to meet with Allah subhanahu wa ta'ala. When we are intending to pray, it's just like you are going to someone's office to go and meet with him. This is how we're supposed to consider the issue of Salat. You need to prepare yourself. You need to make yourself in a very neat. You make a proper arrangement for you to succeed on your meeting with a dignitary in the office. So remember that you are going to meet with Allah in his office. One of the scholars, Abu Zaid al-Kirawani, the writer of the Risala, he said that al-musalli yunaji rabbahu falyatahabba lizalik. A Muslim that want to offer prayer, let him understand that he is going to meet with Allah subhanahu wa ta'ala. Let him prepare himself very well. You should not go anyhow and go and meet with Allah subhanahu wa ta'ala without good preparation. That's why the scholars brought five conditions or five things for that preparation. The preparation is containing five things. The first one is about knowing about the time for Salat. You cannot go and pray at any moment you like. You have to go and pray at the moment that Allah subhanahu wa ta'ala, at the time that Allah fixed for the prayer. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. In Quran chapter 4, verse 103, Allah subhanahu wa ta'ala says that every salat has its own time. You should not pray before the time and don't delay your prayer to reach after the time. The Prophet sallallahu alaihi wasallam was asked about the best things that Muslim can consider in his lifetime. He said that the time for prayer, considering the time for prayer, praying at the early time. Number two, the purification. Before you go and deliver your prayer, make sure that you purify yourself. The neatness of your body, the neatness of your clothes, the neatness of the place that you are going to pray. These are the three places that neatness were recommended For salat. Purifying yourself in a toilet room is kind of a purification at its own way that you need to learn about it. And number two, about the dress. In Islam, there's a mode of dress for prayer. In Islam, there's a selected dress for the prayer for men and women. You cannot come just and stand before Allah with any kind of clothes that you want. You have to follow the selection. Allah subhanahu wa ta'ala told the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the first revelation that وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ, that make your dress neat. This is Quran chapter 74 verse 4. And also, the scholar says, you should not pray in the dress that have images or some writing behind or in front or some pictures, where our youth nowadays that they are praying with the footballers' dress, they come to the masjid and pray with. They see the name of someone behind his clothes or his number in his team. They come to pray and stand before Allah with that kind of dress. This is all respect to Allah subhanahu wa ta'ala. And also, the carpet that they are praying on, also majority of our carpets nowadays are not plain. They have images and decorations. That's why in our masajid, we have to be selecting carpets like this one that don't have any image. The prayer mat. Look at that prayer mat. I appreciate it. There's nothing designed on the carpet. But majority of the carpet that we are praying nowadays, you find that they have some images, the Kaaba. If you have the Kaaba in front of you, when you are praying, you are looking at the Kaaba. If it's happened to, you have been there before, you'll be remembering that when we are circumambulating the Holy Kaaba. Now we are not circumambulating the Holy Kaaba, we are circumambulating the image. You invited Shaitan to come and destroy your salat. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam advised us that should not be praying on any carpet that have images or decoration. It's happened to him one time. A carpet was spread for him for prayer. Unfortunately, there's some images on top. Before he realized, the order to be removed. Also, his wife Aisha have a curtain for her room that have some decorations. When he was praying, his eye look over the images. He asked her to remove it. Because anything that can draw your attention in Salat, don't do it. And also, don't pray with the tight dress that will tight you. You cannot balance very well. It's not a dress for Salat. Maybe you can use that dress for other things. But for Salat, make sure that you have a white garment that you can be balancing in. But don't use the tight dress. And again, the dress should not be cover your ankle. The Prophet says any dress that covered ankle, the owner of the dress will go to the hellfire. How can you come and stand before Allah with a dress that can take you to the hellfire while you are looking for mercy, while you are looking for forgiveness? In another hadith of Uthman, the Prophet ﷺ says, don't allow any object in front of you in Salat that can maybe draw your attention when you are observing Salat. You see now, even if there's no carpet, so the place you are praying, make sure that you remove objects in front of you. Like what we are seeing nowadays, people are disturbing themselves by putting handsets. You find somebody praying and you put handset before him. That means invited Shaitan to come and use him. In the next khutbah, if Allah give us chance, you'll hear about the damage that Shaitan is making, is using us through our objects that we are putting in front of us. Whether it's a rosary, whether it's your key, whether it's your handset, whether it's your book, whatsoever, don't put it there. The Prophet said, if you have some bags, some lot, put it in between of your two legs, that your eye cannot look over. We have pockets nowadays. Put your handset in your pocket. But unfortunately, many Muslims nowadays don't know about this danger. You find that people voluntarily, he can come with his rosary in his pocket, but before he start praying, he will pick it and throw it on ground. The funny things happen to, I saw it one day, somebody dropped his rosary on ground. Alhamdulillah, a brother advised him and picked the rosary and said, "Okay, put it in your pocket." But the man got harsh and he threw it again. He repeated again because he don't know the danger of that. Anyone that asks you to pick your handset and put in the pocket, he advise you positively. He help you. You better say thank you, not to fight. May Allah guide us. And number three, you should not pray naked. You have to have a dress. Number four, you have to find for the Qibla. If you are praying, you don't know the Qibla, you need to ask somebody to direct you to the Qibla. Number five is the intention. You have to have your intention for the specific salat that you are going to offer. These are the five things for preparation for salat. We had five things for dress, five things for the preparation for salat. In your preparation for the salat, make sure that it's the time for salat, and make sure that you are neat, and make sure that you have clothes, and make sure that you face Qibla, and make sure that you make your intention. But five things that related to the dress. The dress has to have not any image in your body, in the dress, or any picture, and should not be a tight dress. Should not be a tight dress, and should not be any dress that have some written. And also the dress should not exceed the ankle. Just memorize this. There are the five things of condition of dress to offer prayer with. Any dress that don't cover these five conditions is not a dress for the prayer. Remain two things now. The achievement of your prayer. These are the protocol for coming to stand before Allah. There are five. So the achievement for standing before Allah and go with reward is two. The first one is khushu, that is tranquility. You must gather your tranquility before Allah. You have to stand firmly before Allah. Try to be a soldier. Try to be like a soldier that is not shaking, moving. When you stand before Allah subhanahu wa ta'ala, make sure that you are strong. Number two, make sure that your heart is you are meeting with Allah subhanahu wa ta'ala. You cannot come and stand before Allah and you are thinking other things. Your mind is circumambulating all over the world, but you stand before Allah.
Nobody will accept that. Even if a common human being like you, you cannot go to someone's office and be meeting with him and your mind is somewhere, or you are writing message, and when he's talking, say, "Ah, I'm hearing, continue talking." You are not serious for that, you will not achieve. We pray for Allah subhanahu wa ta'ala to guide us and to make us neat in our salawat.